Da farkon wannan jawabi da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdurrahman Tchiani ya yi a wannan barikin soja mai lamba 7 da ake kira Camp Agali da ke nan Doso. Shugaban ƙasa ya soma ne da kan gaisuwa ta musamman da kuma jinjina zuwa ga jami'an tsaro na wannan barikin soja. Jami'an tsaro na ƙasar Nijar ma kakab baki ɗaya, waɗanda ba dare ba rana suke tsaye tsayin daka domin 'yan Nijar su kwana lahiya su tashi lahiya. Shugaban ƙasa ya ce wannan sadakarwa da suka yi, wannan sai da rai da suke yi, wannan tsayin daka da suke yi domin tabbatar ma ƙasar mu Nijar cikakken 'yancin kanta, domin wanzar da zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali a ko'ina a faɗin ƙasar nan baki ɗaya. Ya ce ba ƙaramin abu ba ne, abu ne wanda yake mai girma, wanda a ranar yau ɗin nan da sunansa a matsayinsa na shugaban ƙasar Nijar da kuma sunan al'ummar Nijar baki ɗaya yana isar musu da sahihiyar godiya da kuma jinjina ta musamman. Allah Maɗaukakin sarki ya biya su. Waɗanda suka jikkita, Allah ya koro musu da sauƙi. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, in ji shugaban ƙasa, ya ce yana fatan Allah Maɗaukakin sarki ya karɓe su da gafararsa, ya sa sun yi shahada kuma aljanna ce makomarsu. Bayan haka shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya ya ce yana jan hankalin illahirin jami'an tsaron ƙasar Nijar akan cewa su tuna fa dukkanin wannan tashina-tashina da kuma wannan matsin lamba da ake ma ƙasar mu Nijar domin kawo mata da zamana tsaye bai ɗauko asuli ba face sai lokacin da jami'an tsaron ƙasar nan suka tashi tsaye ga kansu, suka ce za su ceci ƙasar nan, su ƙwato ta daga ƙangi na mulkin mallaka na Turawa da kuma irin mulkin danniyar da ake mana. A lokacin da muka tusa ƙeyar Turawa na Faransa, muka ce su bar ƙasar nan tamu, to a lokacin nan suka goma gehe suka yi ta ƙulla mana shirri da makirci kala-kala. Ku tuna fa, in ji shugaban ƙasa, a lokacin da muka kore su, ce sun kai za su hita ta iyakar ƙasar mu da Benin, muka ce a'a, mun ƙi, su hita ta hanyar Chadi, saboda muna da amana da Chadi. Amma duk da haka da suka je sai suka zagayo, suka birkito, suka dawo cikin Benin. A halin da ake ciki yanzu, in ji shugaban ƙasa, suna nan iyakar ƙasar mu da Benin a cikin wani kurmin daji inda suka samu kumace suka shiga suka lallaɓe, kuma daga nan suke kulla muna makirci, suna muna sari kanoke domin hana muna zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali. To amma duk da haka shugaban ƙasa ya ce Allah Maɗaukakin sarki da ikonsa ya ƙarfafa gwiwar jami'an tsaron ƙasar mu gabaki ɗaya, ya kuma ƙarfafa gwiwar al'ummar Nijar waɗanda su ma suka tashi tsaye suka sa ido akan abin da ke kai ya zo, kuma suke ba da cikakken labari saboda jami'an tsaro su san yadda za su fuskantar wannan al'amari kuma su daƙile shi. Akan haka muke zamme cikin nasara da kuma samun biyan buƙata na zaman lafiyar al'ummarmu baki ɗaya. Shugaban ƙasa ya ce ina kiran ku, ku jami'an tsaro, ku sa ido sosai, ku mai da hankali ga dukkanin odar da manyan ku magabatan ku suke baku. Haka zalika kuma ku mai da hankali wajen laƙantar irin dubaru da makirci da zagon ƙasa da sarika noƙen da maƙiyanmu suke mana, saboda mu san ta hanyar da mu ma za mu fito musu, mu shammace su kuma mu ci galaba a kansu, in ji shugaban ƙasa. Ya ce idan muka yi haka to ba shakka ƙasar mu Nijar za ta kuɓuta daga wannan ƙangi da suke so su samu da wannan makirci da suke kulla mana gabaki ɗaya. Za mu kakkaɓe su kuma mu kubce, sannan mu tabbatar da tsaro da zaman lafiya da kuma cikakken 'yanci ga ƙasar mu, sannan muke samun damar aiwatar da ayyuka na ci gaban ƙasa da kyautata halin rayuwar al'umma. Bugu da ƙari shugaban ƙasa ya ce yana fatan duk illahirin jami'an tsaro na ƙasar nan za su ji wannan jawabi kuma su yi riko da shi, saboda kokowa yanzu take, mu ƙara zaginewa, mu ƙara tashi tsaye, saboda suna so su matsa mana lamba don kan mu samu mu ci nasara akan manufofinmu na tabbatar da cikakken 'yancin ƙasashenmu, hasali ma a nan yankin Sahel, ƙasashen nan guda uku na AES da suka haɗa gwiwa domin su samu su ceci al'ummominsu baki ɗaya. Shugaban ƙasa bai tsaya nan ba, ya kai gaisuwa ta musamman zuwa ga matan jami'an tsaro waɗanda ya kai ma ziyara ta musamman, ya gaida su, ya jinjina musu game da jan ƙoƙarin da suke yi da kuma hankurin da suke yi da mazajensu da ake turawa dawa watanni da watanni su zo su dawo, waɗansu ma ba za su dawo ba, daga can sun yi shahada. Shugaban ƙasa ya ce Allah Maɗaukakin sarki ya ƙarfafa gwiwarku, ya ƙara muku ƙwarin gwiwa da ƙarfin zuciyar da za ku ci gaba da yin biyayya ga mazajenku da kuma yi musu addu'o'i a kowane lokaci, saboda Allah Maɗaukakin sarki ya ba su nasara. A ƙarshe shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdurrahman Tchiani ya yi fatan alheri ga duk ilahirin jami'an tsaron ƙasar nan, ga duk ilahirin al'ummar ƙasar nan.
Kuma ya yi kira da kakkausan murya zuwa ga 'yan ƙasa a ci gaba da biyowa da addu'o'i saboda Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaki ƙasarmu Nijar, ya ba mu nasara akan maƙiyanmu na cikin gida da kuma na waje.